بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yanzu safiyar juma'a, safiyar Juma'a 9 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan March shekara ta 2023.
Na'am.
Wannan shine kasat na biyu cikin jerin giyar kasusuwan karatun littafin 55 fa'ida fi adabil Eid wa ahkamihi na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Littafi ne wanda yake kunshe da fa'ida 55 game da ladduban idi da kuma hukunce-hukuncen shi idin, wanda malam ya tattara ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito, yana mana sharhin su da ƙarin bayani. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta ya saka mishi da alheri a bisa matafiya mahangata musulman farko. Wannan yana daga cikin darussa na wannan makarantar tamu, karatukan makarantarmu da kuma darussa cikin darussan Ramadan, darasi cikin darussan Ramadan, wanda kuma darasi ne da yake da alaka da ibadar da ke a bakinmu da bakunanmu, domin idi zai biyo baya ne bayan watakan sallah, bayan azumi. Akwai wannan guda biyu, abin na farko ko zuwa uku, game da yanayin fitar kasa ɗin, wanda doron littafin da muka shiga za su kasance watakan mun musu lamba da 1 2 3 har zuwa wannan ɗin. To yanayin rubutun mun wannan ru'usu a ƙalam, sai watakan lambar fa'ida 55, sai fa'ida. Domin share wannan, da haka ba zai fita a haka ba, da haka ba a haka muka watakan taskance shi ba, kuma ba haka za mu fitar ba, ba haka za mu same shi ba. Da haka kawai afwan ru'usu a kalam na ce ko wannan adabul Eid kawai a haka zai fita. Adabul Eid, adabul Eid. Batun wancan a cikin ƙausi mun riga mun share shi, kawai lambar kasa ɗin sai adabul Eid, sannan sai an kai Gwammaja kamar yadda muka wannan. To kawai a share ne shi watakan abin da ke cikin wannan ɗin, cikin ƙausi, cikin bracket ɗin. Abu na farko. Abu na biyu, sakamakon yanayin yadda lokacin yake, muna wannan kwana biyu ne a cikin mako ɗin, to kuma a bisa tsari minti 30 30 ne muka wannan ɗin shi na wannan littafi. To shi kuma so biyu ne, wancan kuma na game da goman ƙarshe da Lailatul Qadri ne minti 30.
So mun lura da wani wannan, insha Allah shi wannan ɗin ai haƙuri mun bai da shi watakan ya zama awa ɗaya, saboda lura da mu samu mai kwanakin biyu ne, so don mu samu ya zamto an ɗebi karatun da yawa, saboda in an duba za a ga bai fi kasa takwas zai iya samu ba. Ina fatan mun fahimta. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To wannan shine abu na ƙarshe game da wasu abubuwa a wannan a Ramadan ko salon karatu na Ramadan ni da na shirya da kuma nake a kai shine dukkan wasu ko da abubuwa na da'awa ne da rayuwa duka ne, kamar da na ambata ba zan waiwaye su ba. Amma kuma wasu abubuwa babu yadda za a hali menene tarsasuwa bisa wannan ɗinsu. Allah maɗaukakin sarki kiyaye. Mun tsaya a watakan fa'ida ta biyu, a inda muka ji ta farko, gaba ta farko, malam ya ce ka magana cewa idi watakan sha'ira ne na musulunci, wani alama ne da ake gane watakan musulunci wanda yake bayyana a cikinsa watakan muzahirul ubudiyya, wurare abubuwa na me na bauta suna bayyana a shi idi, suna samun ɗaukaka, kuma ana samun watakan bayyana mai tarin yawa ta ma'anar watakan taruwa, al'ijtima'iyya, taruwa, da kuma na watakan na rai na mutane wanda yake na me na tattaruwa, rayuka suna tattaruwa, menene ana samun yawan bayyana haka na mutum da kuma na zamantakewa na taro, ana samun yawan taro dandazansa da kuma taruwar mutane. To wannan muka tsaya mun kwana a ciki na biyu, to za mu dai ɗauko daga farko fa'ida ta biyu wanda ita ce gaba ta biyu. Malin ya ce sumiya idan li'udihi wa takarrurihi, an ambaci shi da idi, an kira shi da suna idi, an raɗa mishi sunan idi domin me? Li'udihi, domin dawowarsa, yana yawan dawowa a shekara ya afku, wa takarrurihi, da kuma me da maimaituwansa, sabida yawan me, sabida dawowar shi da yake yi yana kuma me yana maimaituwa. To wannan ta sa aka me aka kira shi da me da idi. Ko mun gane? Malam ya ce wali annahu, domin shi ya'udu kulla amin bi farahin mujaddadin, domin yana zuwa ne, yana dawowa ne a kowace shekara da farin ciki wanda yake mai tabbatuwa, wanda yake jaddada wani farin ciki. Wakila, wannan ita ce ma'anar kenan, an gane? Wasu kuma sai suka ce a'a, ba haka yasa aka kira shi da idi ba, an kira shi idi ne mai tafa'ulan bi'udihi alaman adrakahu, tafa'ulan mai kyakkyawan fata ne, bi'udihi da dawowarsa, alaman adrakahu ga wanda ya riske shi. Wasu suka ce ne sabida waƙa wata kan kyakkyawan fata da dawowarsa ga wanda ya riske shi, wannan ta sami aka ambace shi da me da idi. Ina fatan mun fahimta, amma ma'ana ta farko ita tafi, an gani, sabida dawowarsa da me da maimaituwarsa, shi ma wannan bai ci karo ba, tana iya watakan shiga. Ko mun gane ko? Malam sai ya ci gaba da cewa wa huwa, shi watakan ita kalmar shi idi din, ismun suna ne lima ya'udu min al-ijtima'il am, watakan suna ne ga abin da ke watakan dawowa na taro, an gane, Na taron shekara, suna ne ga abin da ke dawowa na taron mai shekara, ala wajihin mu'tad, a bisa wata fuska wadda take sananniya, wadda aka mai aka tattalinta, aka yi tanadinta. Suna ne na me? Na taron da ke dawowa, an gane, taron shekara da yake dawowa a bisa wata fuska wadda me aka yi tattalinta, ta aka yi tanadinta sananniya. Ai za mu ga haka ne, idi ne wata kanka ce taro ne na shekara wanda yake me yake dawowa, amma me idi yana da fuskar wadda me shari'a ta yi tanadin sai bayaninsa a bisa wannan fuskar me yake kasancewa. Kaga sallah ce, alayya ne, duk menene akwai fuskar duka shari'a da ta bayyana hukunce-hukuncen da wani da haka fuskar yadda abin yake faruwa, shari'a mai an riga an yi tanadinsa, an bayyana shi, a haka kuma yake kasancewa. Kuma gane ko? To gaba ta uku, fa'ida ta uku kenan, malam ya ce al'ayadu shi'aratun tujadu ladai kulli umam. Malam ya ce al'ayad, su idina, shi'aratun, watakan wasu shi'ar ne, watakan wasu alamomi ne da ke bayyana mai samuwar musulunci, da ke bayyana mai musulunci ɗaukakarsa. Lokacin da menene musulmai suka fito da dandazansu da tarin yawansu, to wannan zai mai daga cikin wannan zai razana kafirai, lalle mutanen nan mai suna da mai suna da yawa. Shi yasa a cikin karatun ƙawa'idu mai ƙawa'idu sala ne inkarin mai cewa yadda ake kasafta menene masallatan idi, ana mai da abin siyasa, yadda khamsu salawat ya zama me ya zama demokradiyya, masallatan juma'a suka zama me demokradiyya, can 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 menene. To haka menene sallar idi ita ma nema ake amai da ita me duka an zo menene can ana yi, can ana yi, babu wani wannan menene. Ko sallar juma'a ne ka iya cewa kusan babu me babu wannan, ban san kama suna wannan mazahira ce, abin ya bayyana wannan karara me a yankunan kawai me kowa yana son me ya ja wannan rabe-raben kai, kowa ya ɓangare, kowa ya balle, kowa ya wannan. Wasu kuma domin menene su samo wasu wane me su samo da su wane wata kan me kishiya. To wannan ba a addini haka. Za ka ga mun je masallacin yan me yan bida'a, afwan, kan ce yan bida tun da ɗan bida shi wannan ana magana ba musulmi. A shahid za ka ga mun je masallacin yan gargajiya, yan al'ada, tun da me babu wani abu da ya bayyana na kafirci, ba yan bida ba ne, ba yan san zuciya ba ne, babu wani abin da wannan. Amma zuwa wajen ahli sunna abdaliya, to wani lokacin yana kamawa ka rasa can ko kuma rashin shiri da tsayayyen wannan. A sai shi zan zo in yi wannan tafsiri shi na game da bin wani wanda ba ahli sunna ba. Akwai gabar da karatun mu za mu warware wannan misala da. To amma kalle da lamarin yake menene shine manufa ta shari'a, a duba manufar shari'a mana daga cikin min maqasid shari'a litashri' hadha ibada, a duba manufar shari'a mana game da shar'anta wannan ibada ta idi. Ana son taruwanku ne, dandazanku, kuma ga hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Allah zai duba a wannan rana menene tarin bayi, ya tambayi mala'iku waɗannan me suke so, me wannan ko Arafa, ai sun wannan ne domin me neman gafara ka ne.
Roƙon aljannaka sun ganta, a'a, da sun wannan da sun ƙara. Shin ita wutar sun wannan ɗinta da a'a, ba su ganta ba, da sun ganta da sun ƙara akan haka. Ce ku shelanta cewa me na gafarta musu. Sai shedan sai ya koma yana ganin wannan akan Arafa ne, sai shedan sai ya koma yana me, yana ihu, yana wannan menene, saboda gafarar da Allah ya wa me yawa ba. Hadisin akan Arafa ne. To a shahid wannan dandazan ka, sannan za ku fito da me, da walwala. Kawai mu ɗauki ma'anar na dai wannan ko wannan, amma hadisin akan Arfa shine abin da na samu wannan akan. A shahid sai me, to wannan taron hatta me kafin me Iblis bai so da shaidanu, shi yasa me zai ta ƙoƙarin yaya za a wannan ɗan Arfa ya me ya ƙoƙarin lalata masu aikin hajji. To amma me gashi nan ƙarshe mutum ya samu gafara. To abin da bai so kenan Iblis. Ramadan an cike da me, an wani bautar Allah kuma an cike da me, da gafarar Ubangiji. Allah ya gafarta wa bayi. To wannan taron duk wani kafiri da mujrimi bai san wannan, shine haɗuwar kan al'umman musulmi. Na ɗaya kenan. Na biyu me taruwa watakan dandazo na me, wannan yana watakan bayyana me ƙarfin musulmi, cewa musulmai kansu a haɗe yake, sannan kuma me suna da yawa, waɗannan ba za a iya musu me kwaf ɗaya ba. Sannan kun fito da walwalarku, wannan yana nuna babu talauci ne tare da ku, ga ku cikin annashuwa da me da kuzari. Sannan kuma me wa uba ga gafarar Ubangiji. Allah ya sa mun fahimta. To gaskiya menene addinin siyasantar mana da addini, a daina sa mutane wannan. Kuma mutane ya kamata menene duk wani ɗan son zuciya a daina bin shi. Tsakani da Allah a duba a ga masallaci da aka zo aka wannan akan idi ana da buƙatar shi. Mutane ka ku kalli wai ai me wai mun wai yayi kusa da mu, a'a. Kuma ka mu duba cewa menene wannan takun da dogon tafiya menene yana daga cikin abu mai falala da me mutane suna wannan. Ana son me ka taka ne zuwa ga idi din, ana wannan menene. Shi yasa me in dai ba wani hali ba a wajen gari ake yin sa, to amma wani hali in yasa mutane suka yi yawa, to wannan babu laifi menene a ƙara me a ɗan ƙara tare me wanda me za a sauƙaƙe wannan. Yanzu misali a ce me sai ka je Dambo, a ce wai duk Zariya a ce masallacin idi guda ɗaya, to kaga wannan akwai ƙuntatawa da dama, wasu ba za su samu sallar ba. To sai me sai a samu me a kowane yanki sai a duba maslaha ta addini da wannan, sai a duba yaya za a menene a rage, musamman me shin Damba zai iya ɗauka, to menene to a rage yadda me yadda wadda menene za a samu mutane watakan su ƙara samun sauƙi da riskar shi idin. Bayan wannan kuma me can ba zai iya ɗauka ba, to a samu wannan. Amma kada me kada a lura da maslaha da manufa ɗin. Kullum a dinga duba meye manufar shari'a game da kaza wajen me wajen yanke hukunci. Abu da dama in baka lura da me manufar ba, to sai ka me sai ka rusa. Yanzu misali kawai sai ku zo ku kafa wata ƙungiya, aikin addini za ku yi ba dan me ba dan cin riba ba. To sai ku gane cewa menene duk da akwai wasu kuɗin shiga, sai ku gane cewa babu me babu riba. To amma idan aka auna da cewa menene da cewa me manufar daman me ba dan me ba wannan ba ne da zai kawo kuɗi, to wannan manufar sai ta sa me ba za a rusa wannan abin ba. Yanzu misali mu Daru Suna Salafiya babu har abada in dai Daru Suna ne babu batun kuɗi, kawai in dai wannan zaka zo ka aji ne ko karatu kyauta. Amma ɓangaren bokon to wannan kuɗi ne ba a ma magana. To yanzu a nan sai a zo a dubin nan sai a ce menene Ai nan kawai nan ma za a su da suna kuɗi za a dinga zuba mata ma. Nan kuma hanya ce daga cikin hanyoyin samun kuɗin. To sai menene? Sai a zo a ce za a dubi wani abu, ai ba a kawo kuɗi, ai wannan menene. To sai a duba shin manufar Darus Sunna makaranta ce ta me, ta da'awa, ko kuma makaranta ce ta samun kuɗi? Sai a manufa ce ta da'awa. To da haka me ba ta samun kuɗi ba, da haka dan ba a samun kuɗi to ba za a fasa abubuwan da ake ba, ko kuma a ce a cire. Saboda idan abu ka yi shi don kuɗi, idan ba a samu me, za ka rage ne, za ka dena ne, ko kuma ka yi yadda me kuɗin zai samu. Abin da suka yi kenan a Darus Sunna, Darul Hadisi Salafiya, game da ɓangaren High Islam. Kuɗin da take ci, wanda take samu me, wanda ake kashe mata yafi ma wanda take samu. To amma sai aka duba manufar menene, kamar yadda malamin Ashek Dawud Az-Zahiri yake bayyana mana. To sai calling attention ɗinsu, me manufar kafata da malam yi. To a duba wannan manufar, to ka a ce za a me, za a ƙara. Ina fatan mu fahimta, Allah ka samu dace. Da haka da yana da wannan manufa ta kaza zai taimake ka wajen me yin me ya kamata, me ya dace. Allah ka taimaka. To wannan kenan. Ko mun gane ko? To malam sai yake cewa me al-a'yad, su iduna shi'aratun, watakan alamomi ne da ke bayyana wannan dan musulunci. Tujadu ladai kullil umam, wanda ke faruwa ga watakan ga dukkanin al'umma. An gane? Ga dukkanin al'ummomi, wanda yake bayyana samunsa a dukkanin al'ummomi. Malam ya ce wa iqamatuha, tsayar da ita shi idi din, tsayar da shi, tartabatu bi garizatin wa jibilla, watakan tartabatu abin yana da nasaba, yana da alaƙa, yana da dangantaka bi garizatin da me, da taro. An gane? Wajibilla da kuma me, da ɗaukaka. An gane? Tsayuwar idi yana da alaƙa da me, yana da nasaba, yana da me, watakan samun me, watakan taruwa, tattaruwa. An gane? Watakan a samu me, a samu haɗuwa da me, da tattaruwa, a samu taron mutane da jama'a, da kuma me, da kuma ɗaukaka da daraja. Ko an gane? Tubi'an nasu alaiha, wanda mutane suka gina akai, suka tashi akai. Da haka me, tsayuwar idi yana da alaƙa da me, da waɗannan. Yajtami'una fiha, suna watakan tattaruwa a cikin shi idin, wa yuzhiruna alfarha was-surur, kuma suna bayyanar da farin ciki da walwala. An gane? Suna me? Suna tattaruwa. An gane? Mu ja layi akan wannan maganar yajma'una da yajtami'una. To mu kiyaye nan yajtami'una, suna yin taro, suna tattaruwa, yajtami'una. To da haka a shahide abin da malai yake cewa me yajtami'una fiya, suna taruwa me a cikin shi idin, wa yuzhiruna alfarha was-surur, suna bayyanar da farin ciki da me, da walwala. Zaka kowa cikin me, zaka ai ana taruwa ne ko, sannan kuma zaka ga me mutane cikin farin ciki da walwala, ana gaisa wannan a har menene samar da farin ciki, a zo a dafa abinci a ba bayan Allah a sa musu farin ciki da walwala. Duka da irin wannan abincin ake duk daidai ne da wannan menene Yin kyauta ga waɗanda suke da hali da irin wannan barka da sallar duk da ake ba wa yara. Sai dai tambihu, tarbiyya menene, a daina aika yara cewa me su yi su gaida wannan domin me, domin wannan kuɗin. To sai zamto wani ya zai rusa tarbiyya.
Yawan sallah da suke zuwa kenan.
Abin nufi man a ƙoƙarin cire musu watakansa alakanta abin da kuɗi, a bayar abin mai zuwa gaishe-gaishen wannan sunna ne, mustahabi ne, abin kyau ne a dinga zuwa wannan ziyara ɗin da kuma gaishe-gaishen. Sai dai a cire ƙoƙarin wannan ɗin saboda abin na ga an ƙoƙarin fara karkatar da shi akan me, sai ka ji in ma sun da sai ka ji ana tambaye su me aka baku. To kaga wannan yana single signal me wa yaro cewa menene, cewa ya sa ran menene za a bashi. To a ƙoƙarin me kawai menene a gina su akan me, kuma bayyana musu me ziyara ne, ziyara akwai ta shari'a, to yin mustahabbancin ta ya karu. Haka gaishe-gaishe dangi ne, haka kuma me a unguwa ne, waɗanda suke na gari na kusa na kurkusa ko mutanen anguwa mutanen kirki, haka da ake wannan su je su wannan su gaishe su su yi wannan menene. Kuma shi wanda aka wannan ɗan kuɗin nan ne ko kuma ɗan wata ala ko wani biski ko gwargwadon wannan inda hali menene ya kyautata ya me ya ba su wannan. Sannan waɗanda suke da hali su dafa abinci don Allah su ba wa bayan Allah, bai takaitu Ramadan ba. Kuma na yi tambihi a wancan kasa ɗin da na wannan na sanya mishi idin sallah ƙarama ko idin ƙaramar sallah, mu daina wannan abin da muke watakan ba ni gishirin ma kamar da mutum yana da ikon dafa abinci ya dafa kuma wai a kai mai. To da Allah wannan ba abu ne, wannan menene ba wannan ba ne, ana son me wanda yake da me. Da haka abu ne na taimako, ba wai abu ne kawai na sanayya da wannan. Da haka ba kowa ake wannan ba, wannan ya suka dace waɗanda ba su samu ikon wannan ba su ce za su wannan. To shine ka sa musu mai farin ciki ba iya kaɗai Ramadan ba. Allah ka samu dace. Gaba ta huɗu, fa'ida ta huɗu, a ayaduna zikrun lillahi wa farhun bi ni'matillah. Allahu akbar. Malin ya ce a ayaduna, idunanmu, zikrun lillahi ta'ala, ambato ne, zikiri, ambato ne ga Allah, zikiri ne watakan idinanmu, wa farhun kuma farin ciki ne bi ni'matillah da kuma me da ni'imar Allah, allati yamunnu alaina, wanda Allah madaukakin sarki ya mana ni'imar ta, ya mana baiwata. Wannan ni na ƙara, an gane, watakan muna yin farin ciki a bisa ni'imar da Allah ya mana, wadda Allah ya ba mu wani lokaci da za mu me. Amma bayan wannan babu wani lokaci na me, na wani taro, wani festival, na wani taro, na kuma me, na wani taro ko na wani nuna farin ciki, babu wani wannan. Su ne guda biyu a shekara da kuma guda ɗaya na mako, wanda bayani zai zo nan gaba. Kuma a nan ne nake wannan ga iyaye da Allah idan sun samu dama su tsara tarbiyyar 'ya'yansu, shine gurare na wasanni waɗanda babu munkarai, babu munanan ayyuka, kawai a je a yi wasa, lilo ne, wane ne da su abubuwan wannan, ire-iren waɗannan abubuwan, iyaye su wannan ɗin 'ya'yansu a wannan me su kai su su samu ne na shaɗi. Saboda musulunci ya wannan ne mai musamman mata, domin me kada me musamman abin da ya faru da mata suna wannan kiɗan, Abubakar ya zo ya wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yau ranar idin mu ne, da aka kar Yahuda su cewa menene addinin mu kunci ne, yau dai an sarara a dan me, a dan warware, tare da cewa haramun na ma yau an ɗage kafa a basu su dan warwannan. To wannan sai wannan menene, an hana su kaza, waye an takure su kaza, to yau a basu menene su yi walwala su wataya, sai ya sa me nan gaba sai su dinga fahimtar lamarin wannan. Amma in menene gaba ranar idin ma an wannan, to sai su ce wannan su wannan ɗin abin kuncin yaya. To wannan yana daga cikin hanyar da kafirai kuma me suke ribata da mabarnata. To amma irin abin da su 'yan wasan Hausa suke yi wannan shoɗin, to wannan haramun ne a kai su irin wannan su sinima da wane ne, wannan haramun ne. Amma abin da ba barna ba, bai saba musulunci ba, to wannan babu laifi. Ina fatan mun fahimta. Kuma me ga watakan mutane waɗanda suke wannan su samar da me, su samar da tsari irin waɗannan, a samu ɗan fili a me aje a hayo, ko ba za wannan ka je ka sa fi get fi, su ma ba kuɗi kuɗi suke tarawa ba kaɗan ba 'yan wasan Hausan nan. Doka aje a wannan cewa me za a zo a wannan di shiga yaro misali 500, babba misali 1000 haka. Sannan me a tanadar me, sannan a gayyato wasu ko kuma a bar wannan menene wasu kayan ci da kayan sha haka. Duka waɗannan na daga cikin menene market strategy. Wannan kawai don karatun musulunci ne shine nake faɗin abin mai fi sabilillah. Amma inda ba dan haka ba, to da me da sai an biya ni zan faɗi waɗannan, don maganganu ne nake faɗin su da tsada, siyan su ake. Mu ma sai da muka biya maƙudai aka karantar da mu a wannan menene akan. Amma tunda wannan ne kayan Allah ne fi sabilillah, yasa muke faɗin abubuwa da dama. Amma bature da wannan su a wannan sai an biya. Allah ka samu dace. Tsari ne na wannan. Kuma na ambata na ce menene, ina ganin mata nake faɗa wannan ko cewa me ranar sallah ce game da asira ma na faɗi wannan seasonal market, watakan kasuwanci ci menene gashi nan, ai ba akwai cin kasuwa ba rana kaza rana kaza. To ai wannan akwai wannan tunani shine menene, shine wannan din shine seasonal marketing, watakan ribatar wani lokaci da me da zaka ci kasuwar shi, wanda me cin yana da alaka me da wani lokaci. Ramadan duba me ke ci da Ramadan, dabino, kankara, ruwan sanyi. To wannan menene ribaci wannan lokacin. Da sallah kafin nan menene sarƙa, ɗan kunne, wane ne su, watakan atamfa, shadda da yadika, takalmi, hula, duk waɗannan me agogo suna me saboda alaƙa da sallah. Ribaci wannan lokacin. Da sallah kayan wasa da kayan ciye-ciye a sallar idi suna ci. Haka ne ko ba haka bane? To menene mutum ya me ya ribaci wannan lokacin ya me za ka ga gugurin nan ne sara menene tafi da shi sallar idi ana wannan menene za ka gansa bakin nan, wasu ma za su faɗo garin ne kawai don su ci wannan kayan wasa, ya tsana ne, wane ne duka, kayan sha ne duka. Mun fito sallar idi mu ma za mu wannan sayyar, za ka game, za ka ga su nan. To waɗannan na daga cikin me, na daga cikin wannan. Je ka nemi kuɗin ka, in ka wannan menene aka yi sallar da ka shikenan ka samu kuɗin ka, in ka da menene shikenan sai ka zo ka sa na me, sai ka zo ka yi na kwalliyar ka, shikenan aljihun ka me a ciki. Dan lokaci kaɗan ka samu falalar Allah. To mu dai insha Allah a Darus Sunna insha Allah Za mu wata kan menene za mu samar da wannan fili ɗin, yana daga cikin manufanmu wanda menene. Ta amma dai yanzu idan mun wannan, to ya na ɗaliban makarantar ne da 'ya'yansu. Daga baya ne za mu wannan, saboda su 'yan ɗaliban makarantar to su 'yan Allah ne. Abin nufi su kuma nasu, to wannan ɗinsu ya yanke wannan saƙa komai mai makarantar tasu ce, da haka su babu kuɗi. Da haka komai na wannan na makarantarsu, to su 'yan makarantar ne, 'ya'yan makarantar ne, da haka su babu kuɗi. Amma duk wanda ba ɗan makaranta ba mai sai da kuɗi. To da haka mu dai mu wannan da shi ne, daga baya ne in yanayi ta kama, to shi ne sai mu buɗe wata kame, sai a buɗe wannan. To amma sai da kuɗi, babu kyauta, babu sadaka, ba fi sabilillah. Kyauta da fi sabilillah da wannan na 'yan makarantar ne, na yayan da aka su ne aka yi tarbiya da su, aka yi wahala da wannan, to su ne za su ciro man abin wani, to sai dai kuɗin shi su biya mishi. Allah ka samu dace. An gane ko? Insha Allah yana daga cikin wannan menene, mu ba haya ba, filinmu ne za mu wannan mu yanka shafcece, tunda mu wasa yana da muhimmanci a wajenmu, yasa ga nan aka wannan ɗinsu. To da kuncin guri ne ma haka, duk lokacin da Allah ya wannan menene, kafin ma mai gini menene muna wannan ɗin fili za mu gyara musu ne. Kenan ranar makaranta ba ranar makaranta ba, in dai kai ɗan makarantar ne, kawai ku je ku ware ƙwallon ku, ku je ku yi wasan ku, ku yi wannan menene duka, ba wanda ya sai kore ku. Idan kun taka ƙasar da ƙarfin tsiya, kasu ji tausayin ƙasar, dan tasu ce, Allah ne ya me bai ba su nema, ba wanda ya sai kore su. Da haka shi kanshi nau'i ne na karatun. Wannan nake faɗi cewa cikin magabata za ka ga menene hatta irin nau'in wasa, har na kawo abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam da jikan shi, ya hau kan shi ya yi sujjada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe bai wannan ba a masallaci fa kenan. Kaga an daman ana wasan kenan, shi kuma yaro bai gane cewa yanzu sallah ake ba. To na ce mata nake wannan, yara sun zo muka ba su ba, sai na wannan cewa menene, sai haƙuri, mu tafarkin muke na in dai sallar ba su hana abu ba, to mu babu wannan. Da haka a masallaci in dai ba lokacin sallah ba, babu laifi a bar yara su yi wasa, su guje-guje. Kaga ce ai nan ba wannan, a'a, shi masallaci matattara ne na wannan menene. Shine da muke karatu na ce amma kan ku je ku yi musu a masallacinsu, babu ruwanku, sai ku jira ranar da Allah ya ba mu muka gina, to shikenan, ba sai ku zo ku yi wasan ku, babu wanda me in ma kwallace me addinin mu ne, mu mun yadda ko me ku ware ta ku buga, ba wanda zai hana ku, dan an karantar da ku, ba wanda zai wannan. Amma kaka je kai musu ne a wani masallaci, ka kawo musu wani addini, ko suna ci Ahlus sunna ba za su wannan ba. Takalmi da sallah, sallah da takalmi, haka wani gashi nan yayi yana cami su in sun gina masallaci ne, yana cewa ka je can, ba wannan, kaka zo kai mana sallah da takalmi. Wannan magana ba ƙaramin izgili abu ya tabbata a sunna. Samu wannan ka zo kai sallah da wannan, ko kafet din ne, kai sallah da takalmin. Akwai abin da za a wannan, babu wata, duk wata sunna menene zo ka ɗabbaka ta, kuma ba wanda isa ya kore ka, ba wanda me, babu wanda isa ya hana ka. Allah ka samu dace. Allah ka tabbatar da daga mu a bisa turba ta daidai. Allah ka taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki kai mana buɗi na alheri. To malam yake cewa idinan mu zikiri ne na me, ambato ne na Allah Maɗaukakin sarki, kuma da me, da farin ciki da ni'ima da baiwar Allah a maɗaukakin sarki.
A nan ne bari in watakan faɗi wata magana, sannan kuma waɗanda musamman ɗaliban makarantar na yanzu da waɗanda ke saurare da waɗanda za su saurara ta kafafen watsa bayanai ko fagagenmu da kuma sauran al'ummar musulmi. Daru Sunna tana watakan roƙon dukkanin waɗannan nau'in guda uku da su taya mu da addu'a, domin muna jin daɗin, ina jin daɗin addu'ar masoyi, ina jin daɗinta. So muna watakan a wannan wata ɗin su taimake mu da addu'a. Akwai wata dama wadda menene muna fatan samun ta insha Allah a wannan wata, wata dama kusa wadda insha Allahu na wani aiki ne da wannan da za a yi idan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, wanda ina fatan insha Allahu a cikin wannan to bayan sallah za mu zo za mu watakan nemi tafkeken fili mu siya insha Allah. Ta haka muna watakan wannan roƙon da wannan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da alheri. Idan muka wannan kawai za mu gyara ne mu wannan ɗin shi, haka za mu yi ta siyan mai sauran filayen da ke kursa. Idan babu sauran filayen sai mu sai gidaje mu bubbuge su, don muna buƙatar me, muna buƙatar manyan me fankacecen wannan menene, ba irin waɗannan tsukukun makarantar ba, I'm sorry to say, ba izgilanci ba ko masallaci. Na kamar da na faɗi ranar masallacin da za mu kamsu salawat a girman shi ya kai me, ya kai a yi sallar juma'a, amma ba za mu ba. Ba girman shi na ciki, sannan kuma me da kuma ga haraba shi kuma tafka tafka insha Allahu, kuma ga makaranta, kuma ita makarantun duk ba ɗaya ba ne, ɓangare ɓangare. To Allah madaukakin sarki ka samu dace, Allah ka tabbatar da daga mu a bisa turbar daidai. Sannan za mu saka su bi ku gingima gingima. Na malamin shago mai sauƙi ne, na su Malam Musa sahabi nasu mai sauƙi ne. Masu mugun tsada da na'urori za mu wannan menene insha Allah. Da haka da gaske muke, wannan shine abin da ke wannan duk abin da na
Ana cin su yi mana.
Kibɗa kibɗa za mu wannan duk abin da ginin abin da za a sanya mai abin da za a sa siminti ɗaya, mu mun tashi sai mu ce a sa guda uku insha Allah. Za a yi menene da inganci, ba irin wannan ba ne, kuma ba fi sabilillah ba mu wannan. Allah shine mai huwar Razzaq zu quwwatil matin. To Allah madaukakin sarki ne, wallahu yarzuqu bi inna Allah yarzuqu bi ghairi hisabin. To Allah madaukakin sarki wannan. A da za a yi karatun yayi nauyi ko, to yanzu ga ubanmu, to yanzu in mun waɗe ba za mu karatun ba zai yi nauyi ba. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Mu dai wannan gina musulunci na wannan fi sabilillah ba mu yarda da shi ba, mu imani da shi ba. Kai wata da'awa ce, kuma musulunci daman ba haka ba ne, ba haka da'awar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta kasance ba. Allah ka taimake mu, kai mana jagoranci. To wannan kenan, Allah kuma ya ba mu tsarkin niyya, ya tabbatar da diga-digan mu a bisa turbar daidai, kuma Allah in ya ba mu Allah ya taimake mu mu cika. To malam ya ce wannan shine, sai ya kawo aya ya ce wannan bayanin da ya to gashi nan zai daure da me da aya. Sai yake cewa qul bi fadlillah, cikin suratu Yunus da Allah yake cewa qul bi fadlillah, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ka ce da falalar musulunci wa rahmatihi da rahamarsa. Qul ka ce bi fadlillah, afwan, da falalar Allah, wa bi rahmatihi da kuma me, da kuma rahamarsa. Wasu ka ce falalar Allah wata kan me, ita ce musulunci. An gane?
Da rahamarsa. Wasu suka ce la ilaha illallah, wasu suka ce alqur'ani, wasu suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda bi hablillah, menene wannan ayar? Wa ataslimu bi hablillah, hablillah igiya Allah, wasu suka ce musulunci, wasu suka ce alqur'ani, wasu suka ce la ilaha illallah. To duka me? Duka ai abu ɗaya ne, to duka ya ɗauki ma'ana. To qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, alqur'ani, musulunci, annabi sallallahu alaihi wasallama, an gane falala Allah, musulunci, alqur'ani, wa bi rahmatihi, rahamarsa, annabi sallallahu alaihi wasallam, musulunci, alqur'ani, duk waɗannan menene? Duka ba su cin karo da me? Da juna. Musulunci, alqur'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna shi, to duk waɗannan menene? Samun shi, aiko shi ita kanta ra, wa ma arsalnaka illa me? Illa rahmatan lil alamin. To an fahimci falalar Allah da rahamarsa ko? Malam sai Allah madaukakin sarki ya ce fa bidhalika, to domin haka samun musulunci, samun alqur'ani, aiko annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, to falyafrahu, to ku yi farin ciki da samun haka, huwa khairun, huwa wannan shine mafi alheri, shine alheri mimma yajma'un, game da abin da kuke tarawa na me? Na dukiya. Ku tuna kalmar da nace ku riƙe ta, ku jadlata Allah baya can ya jitami'una, tattaruwa, nan kuma me yajma'una, abin da kuke tarawa na dukiya da me na 'ya'ya kuke alfahari da shi. Zaka fahimci wancan afara aital ladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Allah ya ce kaga wanda menene ya kafircewa ayoyinmu kuma yana ɗagawa da alfahari da haka, yana cewa ai shi an me yadda aka bashi ‘ya'ya da dukiya a duniyan nan, to me a lahira ma me dukiyar shi za ta fanshe shi, kuma ‘ya'yan shi za su fanshe shi. Yana alfahari da ‘ya'ya da me da aka ba, da aka suna ƙoƙarin tara me ‘ya'ya da me da dukiya, suna alfahari da ita. To shine sai me Allah yake cewa me falalar Allah da rahamarsa, to ku farin ciki, shi yafi me, shi yafi shi me shine alheri akan abin da kuke tarawa kuke alfahari da shi na dukiya da yaya. Ko an gani ba ya ji tami'una ba yadda shehin ɗariƙa ya fassara. Mun ƙalubalance shi akan cewa menene Shekun Albani cewa me ya kawo wani tafsiri da me da ya fassara haka. Ni kuma na faɗi a kasa ɗin da na sa wa suna Maulidi, da kasa ɗin ya ɓata, ni kuma sai na jefa ƙalubale na ce menene hatta tafsirin Shehu Barhama Ibrahim Yas, ni kuma da na tashi jefa ƙalubalen na ce hatta tafsirin shi firiya da tafsir ya ƙaryata shi. Da haka ni na faɗaɗa akan yadda Shekun Albani hatta tafsirin watakan shehinsu watakan Ibrahim Yas, to shi kan shi biye watakan fassara da haka ba. To su ciro mana daga me, daga firiya da tafsir ko wani me ko tafsirin wani wanda suka yadda da shi. Jallalai ne su kawo, ba jallalai ne ba ne, wannan ne na menene tafsirin menene wannan da ya kwaɓa ɗin na a ƙarƙashin wala ta kula ne shan inni fa'ila menene sawi, tafsirin sawi ne ku kawo. Allah ka samu dace. Wai wannan hujja akan maulidi. Da haka me ai samun annabi sallallahu alaihi wasallam shine me Allah ya ce ai ayi farin ciki, wata kan ku yi maulidi shine alheri game da me, game da taro. Sai ya fassara ya jima'una da me, da ya jitami'una. Ko ban faɗi ba, an san shi mai kwatance da tawilance tawilance. Sai ya fassara ya jitami'una Ya fassara ta me da yajma'una, kuma ko a larabci ba wannan ba ne. Kuma suwa suke kumfan baki akan larabci, suwa ne ne? To waɗannan addinin yan bid'a kenan, luggar gabaki ɗaya zero babu, kuma addini me babu. Allah ya kunyata su. Allah ka tsare mu da son zuciya, son zuciya ne. Da haka me wannan shine abin da Allah yana ƙoƙarin kore wannan ɗin kafirin. Da haka me da samun musulunci ya kamata me ai kai me kai farin ciki da me ba da me ba da wai tara ƴaƴa ba da dukiya wanda har ta sa mutum mai ɗagawa yaje yana ƙetare iyaka mai Ubangiji, yana ganin ai dukiyar shi da me da yayin shi za su me za su fanshe shi, za su zamto kariya. Musulmai a yanzu wasu suna da wannan tunanin ko babu? Ko mun gane? To wannan shine. To mu koma falalar Allah, wata kan musulunci alqur'ani. To menene fasalli li rabbika wa nahar? Qur'ani ya zo da batun me? Da batun idi. Kuma idi menene? Musulunci ne. To ayi me? Ayi farin ciki da wannan. Ina fatan mun fahimta, ba kai amfani da dukiya ba da wannan. So a shahid gaba abin da malam yake wannan falalar Allah. To kaga musulunci alqur'ani, idi musulunci ne, to ayi farin ciki. Ina fatan mun fahimta da wannan. Wata kan dalilin haka da yake cewa idinan mu ambatan Allah ne da farin ciki da ni'imarsa. To kaga me? Idi musulunci ne. To kuma Allah ya ce me? Ayi farin ciki da me? Da falalarsa wanda musulunci ne. To kaga da ya ce me? Ayi farin ciki da ni'imar Allah, rahamarsa, menene? Musulunci. Ko an gane? Wanda idi yana musulunci ne. Ina fatan saƙon ya fito ko? Wannan Yunus, suratu Yunus kenan, aya ta 58. Malam ya ce wa a'yadu ghairina, amma kuma idi wani festival, wani taro wanda ba namu ba, malam ya ce shirkun, wannan shirka ne, wa kufurin kafirci ne, wa fujurin kuma fajirci ne. Da haka birthday haramun ne. An gane? Valentine haramun ne, Woman Day, Mother's Day, Father's Day, duk waɗannan menene duka me? Haka Christmas menene? Duka waɗannan ba idinan mu ba ne. New Year, duka wannan menene? Duk ba idinan mu ba ne. Da haka duk waɗannan ba musulunci ba ne. Ina fatan mun fahimta. Ku daina wa 'ya'yanku me birthday. Al'adu ne na me? Na kafirai. Ku daina sosai.
Alama ya shigo fa sosai. Ya shigo.
Har wasu ma masu da'awar addini saboda lalacewa birthday, wai wasu sai wai menene saboda lalacewa, wai sai ka game wai sai a ce wai me, wai za a islamizing abin. Ƙarya ne, ba abin da za a islamizing, ba za a iya islamizing a me, wai sai a me, wai ba za a yi kiɗa ba, sai a ce me, bari a je islamiyya, je ka Lagos, je ka Abuja, a kai kek islamiyya a yanka, ana happy birthday a islamiyya. Kai, Lagos, Abuja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban buƙatar rantsi. To kai shi ma me wani laifi ne ma, innama nasi'u ziyadatun fil kufri, wani ƙarin laifi ne ma. Babu wani islamizing wannan, duk abin da ba musulunci ba ne babu yadda za a me wai a gyara shi. Demokuraɗiyya wai da kuke cewa wai malamai su shiga, ƙarya ne, ƙazanta ce, mushe ce. Babu ta yadda za a gyara kafirci don kishin musulunci ne, to sai dai a rushe ta, babu wani gyara wannan. To amma a damar kafin ta rushe, tunda tana ta samun cikas, to shikenan a shiga cikinta mai a haifan mata da mai cikas da matsala, amma ba a shiga cikinta ba a narke. To haka wai me wasu sai su ce wai za su me, wai za a yi sadaka.
Bid'a ne, barna ce, haramun ne, babu wani in ba ma lalacewa ba shekarun mutum su tafi. Wai kuma menene shi yana lissafin duniya ne sun ƙaru. To aje ma sun ƙaru, to ya kamata kai tunani ƙaruwarsu shin ka ci gaba ne ko ka ci baya, ba wai ƙaruwar shekarun ba, aje ma ga haka. To amma in kana da zaka gane cewa me shekarunka ne suka me kayi kusa da kabari ne. Kuma me haramun ne menene yana daga cikin me aiki na barnawa da kan me Allah ya maka falala ka bayyanar da farin cikin ta hanyar me fito ko kiɗa ko shewa da sauransu. Yasa ba abu na farin ciki baya faruwa da kai, baya samun ka, ka zama mai shewa ko fito ko wani kiɗa. Yasa waɗanda kuke yin wannan dina, Mother's Night, Father's Night party, wannan menene kuna jaza auren ku mai barna ne da rashin albarka. Wai sai ce wai ai ranar farin cikin su ne, ranar farin ciki haka ake farin ciki da saban Allah, haka ake farin ciki ta hanyar kiɗa. Da haka yana daga cikin me watakan sauti biyu da Allah me da Allah kamar da hadisi ya tabbata Allah ya me bai san su. Ye kuwa lokacin me lokacin jarrabawa da fito da wannan da sarewa da kiɗa lokacin me lokacin ni'ima. Zaka gode wa Allah madaukakin sarki ne, kai sujudu shukuri, ka gode Allah, kila ma kai wata sadaka ko kai azumi, ka gode wa Allah madaukakin sarki a bisa wannan. Shi yasa ina jiye mana tsoron Allah madaukakin sarki ya yafe wannan gwamnatin da za ta zo. Lokacin fa da aka sanar fa, lokacin fa da aka sanar miƙewa fa suka yi ihu suka yi shewa fa, ina nufin saman fa. Har wancan gwamna fa na me na Kadu na Jigawa gage mu wannan menene, amma me babba wannan haka fa suka wannan ga bidiyon nan wallahi da nonon nace inna lillahi, Allah dai kawai ya ji kanmu. Sai me sai wasu kafarai a zai da me sai suka buge da wa'ame, sai wasu kawai barin wannan tunda manhajinmu sai suka buge da me waƙoƙi na me na kafirai. It is on the internet, muna da shi. Abin da ya faru kenan. Kawai suka miƙe ihu, hey, wannan menene, is hereby declared the winner and return elected. To jiba abin da ya faru a Kaduna a M Square, wasa da motoci da wannan. Ji abin da kuma me kalli abin da aka yi aka na azabtar da akuyoyi. Ana wannan ɗin akuya, ana wannan menene, wai da sunan me, da sunan farin ciki. Ina maƙaryatan malaman da suka ce me musulunci ne? Ina maƙaryatan malaman da ke tare da su suka ce suna musu nasiha? Wannan munkara ɗin kun yi magana a kai, kun yi inkari a kai, kun musu magana. Idan mu yanzu muna wannan, kun ce inkari ne, kun ce ya saba mana haji. Shin kun faɗa musu cewa wannan kun cewa wannan ba daidai ba ne, ya saba tafarkin sunna? Wannan ya taba wannan tunda da musuluncin kuka yi tallan su, wannan islamu ne? Allah ka samu dace. Dan haka menene abin da kuka da hujjar da kuka wannan da ita muke mi da ita muke kama ku, ka daure mutum da me da jijiye wannan wuyan shi. Amma a dinga ƙarya, a dinga me, a dinga yi wadara. Allah ka samu dace. To wannan shine abin da watakan malam ya wannan. Da haka ana farin ciki ne da dukkanin wannan. Da haka ranar idi ranar mai farin ciki ne.
Ambatan Allah da me? An gane, shi yasa ake kabarbari. Allah ce me? Wa kabbirullaha wa litukabbirullaha alama hadakum, domin ku girmama Allah a bisa shirye da ya muku. To ana mai kabarbari tun daga ranar idi din ta sallah karama, shi kuma me idin layya tare da mai kwanaki uku na ayyamut tashrik. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In kabarbari ne kai tayi kai tayi, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu a'la wa ajal, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Karanta al-musannaf ta al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Za mu tsaya a nan saboda kasa ɗin ya wannan. Insha Allah in muka ci za mu shiga wannan, to za mu wannan ɗin, to za mu takaito a haka sai Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.